Gaskiya bai kamata ana samun, ala kulli halin da algushu ne baya halatta. Baya halatta. Ni ba secondary school nake karantarwa ba, so ban sani ba. So guda na taɓa karanta su a secondary school lokacin da ni NYSC Abuja. Ne na hana a yi sata ansa, wani na son ya ba wani ansa. Tun sannan gaskiya na daina hana, ni hana wani ya ba wani ansa da ya hito. Wata mace ce, sai ta ce, "Malam, mu tun jiya aka kawo muna question paper gidanmu." Da haka sai ce, "Allah sarki, to su waɗannan yan talaka da ba su da komi a shi da hada ku ba su ansa a shi." Wallahi haka ta ce, ta ce tun jiya da daddare aka kawo muna question paper gidanmu. Kaga shine matsala, corruption ya haɗa ko ina da ko ina kawai. Wannan matsalar rubuta ma musata ansa da rubuta ma yara ansa ga allo da kaza da an san naira 20 ko 50 na 'yan sanda da suke a hanya ko wasu jami'an tsaro da duk cin hanci da ake ta bai da ko ina da ko ina da lecturori na university da wasu kuɗi, wasu mata, wasu kaza, duk ba daidai ba ne. Kuma yana buƙatar mataki babba mai girma. Yanzu misali, ni shuni daɗe ban ba da ansar cewa rubuta ma WAEC ba. Abinda hujja rashin hujja mutane ke kafa hujja da su ita shine cewa don yaran mu su ci, na kudu suna ci, namu ba su ci, amma wannan ba hujja ba ne. Kamata yayi yaran mu a koya musu su iya. Yaran mu a koya musu su iya. Albashi da mallamai gwamnati ke ba mallaman secondary, albashi da primary da secondary, albashin da gwamnati ke bayarwa ya fi wanda private school suke bayarwa. Amma kowa ya fi son ya kai ɗane private school da ya kai ma'aikatar gwamnati, makarantar gwamnati. Saboda me? Saboda kawai babu kulawa. Makarantar gwamnati za ka cewa ka yi latti ko ba ka samun zuwa yau ko wani abu da ya kama da haka. Wani ya ban labari ya ce ya haɗu da headmaster a nan ne cikin gari Sokoto, ya ce zai tafi waje yana jiran mota, sai ya haɗu da wani, sai ya ji wani ya ce wani, "Ah, headmaster, yau baka je makaranta ba?" Headmaster zai je gona ya yi noma. Sai headmaster ya ce mai, "Ko jiya da ba a yi ruwa ba mutum guda ya zo, bale yau da aka yi ruwa." Makarantar ƙauye ce, an yi ruwan noma, kowa kawai yana ce headmaster ba mai bata, shi ma ya gona ta yi. Ala kulli halin, ko cikin birni akwai rashin kula na fitar hankali. Ka zo malamin physics yana da matsala yau bai zo ba, na chemistry bai da lahiya, bai duk baka haka nan private school. Duk dole sai ka zo. To duk daga nan corruption ɗin ya taso. Don haka sai ya kasance sun kai WAEC ba su iya ba, an rubuta musu. Don haka sai su je university, kowace university, in ka ce university nan da a wajenmu, a UG1 mutanen da ka faɗuwa babu yadda za ka yi da su. Wani aji 50% ka faɗuwa. Aji akwai mutum 200, sai a zo mutum 100 suka faɗi. Saboda gaba ɗaya an rubuta musu a WAEC ne, a aji aka, allo aka rubuta musu. Kaga wannan ba taimako al'umma ake ba. Ya zama likita haka za a yi, yana likita sai a hankali. Kaga in ya zama injiniya haka za a yi, kaga sai a hankali. Shi ke sa al'umma tana kashe kanta ne da irin waɗannan abubuwan. Haka ba kyau, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Abin da yasa ban saurin ansa ba, saboda ba abu ba ne na kawai a ce a gyara bai halatta a wuce. Abu ne wanda al'umma tana buƙatar gyara ta kowane gefe. Gyaran ne yayi yawa. Don haka in mota ka injiminta ya buga, ta yi haci, kaka kira wani ya mata haci, kawai mata haci matsala ne kawai. Sai an je an sau injin ka, a zo a sau kuma iska ya koma fita. Don haka ta ko ina ne aka samu matsala, a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya gyara muna. Wajibi ne na ku ga kunan matasa ya kasance kun kawo irin wannan gyaran da kuke tasowa a cikin ma'aikatu, sai ya kasance an samu gyara na ƙwarai. Allah ya kawo mana gyara na ƙwarai.